Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma Nijar gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, tsofi da yara. Ma'ana ina magana da al'umma na Nijar dukkansu gaba ɗayansu, sa kowace ƙabila ta kenan tana ciki. Saboda ya kace Nijar ta ƙunshi kowa da kowa, ba sai na yi citer ƙabiloli daban-daban ba. Ina mai kira a gare ku, zan gabatar da sunana, ni na Alhaji Muhammadu Roro, kama yadda kun ka sani, wanda kun ka sani, mazamni ƙasa Cote d'Ivoire. Ina kira gare ku al'umma na Nijar gaba ɗaya, surtout surtout matasa. Akwai wani aiki da ake yi a cikin wannan ƙasa da muke zamne, ma'ana cikin kwanan nan biyu ana wani aiki na raffle wanda ya shahi hukuma ta ƙasa. Ko ɗan ƙasa kake ko baƙo, wannan abin raffle kin da ake yi ya shahi kowa. Amma sai jiya da safe zuwa maraice an yi raflen mutanenmu 'yan Nijar mutum 17 waɗanda na yi intervention na ga kama an sake su. To daga cikin 17 kin nan sai muka samu daga cikinsu mutum huɗu kaɗai ke da takardu. Mutum 13 ba mai takarda a cikinsu. To ina ganin wannan kuskure ne gaskiya gare mu, ga dukkan al'umma gaba ɗaya. Wannan takarda ta ƙasanmu da ake yi, ma'ana carte d'identité ko carte consulaire, ina ganin ya kamata a ce yau wannan abu mun huce wannan niveau, tunda an yi maganganu kan wannan, kowa ya je ya takarda har da inda mu ba mu tsammani. Shugaba sun yi maganganu kan haka nan. To mutane, ya kamata ku gane cewa kullum wayewa ne ake yi kuma ci gaba na duniya ka yi. Rashin takardar nan ba wayewa ce gare ka ba, cikas ne gare ka. Saboda wannan takarda ita ke nuna kin cewa kana son ƙasarka, ma'ana kai ga da inda ka hito ɗan Nijar ne, kuma ga jihar da ka hito. Mu da ake samun irin wannan matsaloli na kame-kamen da ake ma mutane ana kiran mu. To idan baka da takardun, gaskiya kana rage muna ƙarhi, saboda babu wani fa'ida a tambaye ka menene a rubuce kartikin shi, ka ce baya da karti. Kaga matsayinka na jagora wanda ke son ya taimaka ma, wannan abu kana rage mishi ƙarfi. Amma abin da muke so gare ku, wannan abin da kuka ga ana an fara yanzu ba illa baƙi kawai ake yi ma shi ba. Kowa ya san da garin ga da nan da gaba in Allah ya yarda za su yi ake yin balo wanda za a yi, ma'ana ina ganin Coupe d'Afrique shi za a yi a ƙasar nan. To duk ƙasar da za a yi wannan abuwa sai an yi wannan kame-kame a gane wane ne na banza, wane ne mugu, wane ne na ƙwarai. To matasa, yau dukkan waɗanda da aka kama 17 kin gaba wani tsoho ciki ko wanda kai sama ga shekara 40, duka ku ne matasa ake kamawa. To ina kira gare ku da rana mai kamar ta yau wadda muke ciki, yau lundi, ina ganin le 17 septembre ko. To ina ganin ya kamata a ce da Allah wannan message ya zo gare ku, ku yi ƙoƙari ku je ku yi katikin ga da ake yi. In ma ba ku iya yin ɗan zamanin ga da ake ciki ba, ka yi na ƙasar ka wanda ka sani da, tunda har yanzu ƙofar gidan ambasadan tana buɗe. Yau idan ka zo, to yana ganin in baka samo shi kai tsaye ba, to da mulki za ka samo shi. To me zai hana ka kashe lokacinka ka je ka yi wannan kartikin, carte consulaire ko carte d'identité? Mutane, mu yi kanmu karatun ta natsu, mu san menene muhimmancin takarda. Takarda tana da muhimmanci. Rashin takarda ba shine ke nuna ka waye ba. Ka zamanto kana da takarda shine wayewa gare ka. Wannan shi na da muhimmanci. Da Allah muna kira gare ku matasa, ku yi ƙoƙari ku je ku yi takardun ƙasarku, ku.
Zama 'yan ƙasa cikakki. Wannan ƙasa ita kuma dukkan takardar da aka aza yanzu ba wata takarda mai tsada gare ta. Residence ake yin ta nan, nawa ake yin ta? $300 da tamburkin ta bai wuce jika 2. To ko wani ka tambaya jika 2 zai baka. Jika 2 ka je kai wani residence. To idan ka haɗa takardunka, misali idan ka haɗa takardunka na ƙasa, ga na ƙasarka, ga na kuma abin da ƙasa ta ce ka yi, ka yi su. To ina ganin idan aka kama ku da kai da wanda ba shi da, kuna da bambanci. To matasa, ina kira gare ku da Allah wannan message ya zama to kun yi aiki da shi, ya amfane mu kuma mu kuma ya ƙarfafa mu, ya ƙara muna ƙarfin gwiwa bisa ga ƙasaisayen da muke zamne, ya zamanto mun zama 'yan ƙasar da mun ka hito cikakki, kuma doka ta ƙasa inda muka zaune mun kiyaye ta. Ina fatan wannan message zai kai gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.